Lokacin da Annabi yake Makka, suka sa shi ya yi hijira, suka bi shi, suka yaƙe shi, suka kashe mabiyansa, suka azabtar shi kansa, suka yi ta neman yadda za su halakar da shi, su kashe shi. Amma da ya samu nasara, me ce? Cewa ya ku tafi. To idan ya zama da cewa kai kana da awa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko a wani ɓangare kake, idan ya zama na Annabi sallallahu alaihi wasallam tsakaninsa da wanda yake bai imani da shi ba, bai yarda da shi ba, halaka shi yake sanyi, goyon wato bayansa yake so ya gani da shi da goyon bayansa, ya zauna da su wanda yake haka, me yasa kai ba za ka iya haƙuri ka zauna lafiya da wanda yake yanda kake imani da annabin nan shi ma ka imani, yadda kake yin sallar da annabin nan ya zo da ita kake yi, duk abin da annabin nan ya zo da shi, yanda yake tinƙaho ya yi, kai ma shi kake? To me yasa kai ba za ka iya haƙuri da wanda ya yi imani da annabin ba kamar da annabi ya haƙura da wanda bai imani da shi ba? To kaga wannan ya nuna maka cewa akwai rauni a tsakanin dukkan ɓangarori da suke saɓani da junansu, akwai rauni mai yawan gaske, kuma akwai gazawa babba wadda take nuna cewar wato duk wani togo da Annabi sallallahu alaihi wasallam, to togon nan na baki ne, amma babu aiki akan rayuwar Annabi sallallahu A aikace.
A aikace.